Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiyya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan inna wa akhawatuha tare da kana wa akhawatuha a ɗaya darasin, inda muka yi bayani akan cewa kana da ‘yan uwanta idan suka hau kan mubtada da khabar suna canja su, sai su mai da mubtada marfu'i sai ya zama ismu kana, khabar kuma ya zama mansubi ya zama khabaru kana. Ita kuma inna da ‘yan uwanta idan suka hau kan mubtada da khabar ita ma tana canja su, tana canja su haka ne. Su inna da ‘yan uwanta in sun hau sai su mai da mubtada mansubi sai a kira shi da suna ismu inna, su mai da khabar marfu'i sai a kira shi da suna khabaru inna ko kuma ɗaya daga cikin ‘yan uwanta gwargwadon kalmar da ta zo. Ga ɗaya ƙarshen darasin wanda cikin yana ‘yar uwar waɗancan ce, shine kalmar zanantu wa akawatuha. Zanantu mu kula da ita ba wai kalma ba ce ba, a'a fi'ili ne aka haɗa da suna, domin tawun ɗin nan damiri ne, tana nufin na yi zato. To amma ana so a ce ma kalmar zanna idan ta hau kan mubtada da khabar, to wannan mubtada da khabar ɗin za ta yi aiki a kansu ta canja su. Sai dai ita ba irin aikin da kana da ‘yan uwanta suke ba, kuma ba irin aikin da inna da ‘yan uwanta suke yi take yi ba. Aikin zanantu shine za ta juya shi mubtada ɗin da khabar ɗin sai ta mai da su mansubi gaba ɗaya. Sai ta mai da su mansubi gaba ɗaya. Malam ya ce wa amma zanantu wa akhawatuha, amma kalmar zanantu sannan akwai waɗanda kuma ba ma asalinsu ba mubtada da khabar ba ne, za ta hau kansu ita zanantu ɗin sai ta mai da su mansubai gaba ɗaya, ma'ana dukkan su mafa'ulun bihi ne guda biyu sai ta mai da su mansubai. Za mu yi bayani insha Allah. Malam ya ce wa amma zanantu wa akhawatuha fa innaha tansibu al-mubtada wal khabar ala annahuma maf'ulani laha. Zanantu da ƴan uwanta in ta hau kan mubtada da khabar tana canja su, su tashi daga mubtada da khabar su koma a matsayin kamar maf'ulin bihi na ita kanta zanantu ɗin, tunda zanna fi'ili ne, ta'un ɗin kamar fa'ili ne. To wannan sunayen guda biyu wanda asalin su mubtada da khabar ne, to sun tashi daga mubtada da khabar sun koma kamar maf'ulin bihi na ita wannan zanantu ɗin. Wahiya shine ya ce zanantu nan ita ce zanantu na yi zato, wa hasibtu duk dai zato suke nufi ko riyawa, wa hasibtu wa khiltu wa za'amtu wa ra'aitu wa alimtu wa wajadtu wa ittakhadhtu wa ja'altu wa sami'tu. Taqulu, malin ya ce zaka iya cewa a larabci zanantu zaidan qa'iman, zanantu zaidan qa'iman, na zaci zaidu a tsaye yake. Kula da kalmar zaidan qa'iman, zaka ga sunaye ne guda biyu, kowannensa mansubi ne, sai dai asalin su mubtada da khabar ne, domin zaidun qa'imun, zaidun qa'imun ne, sai aka canja su suka koma mansubai gaba ɗaya saboda hawan kalmar zanantu a kansu. Sai ya zama zanan fi'lu madin ne, tu din fa'ilun ne, damirun ne mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Shi kuma zaidan ya zama kamar maf'ulul awwal, qa'iman sai zama maf'ulun thanin. To saboda haka mubtada da khabar idan zanna da ƴan uwanta suka hau kansu, to sun tashi daga mubtada da khabar sun koma maf'ulun bihi gaba ɗaya. Na farkon mubtada ɗin sai ya koma maf'ulul awwal, wato na biyun khabar ɗin sai ya koma maf'ulun thanin, maf'uli na biyu kenan na wannan zanantu ɗin. Da haka zanantu tansibul maf'ulaini, tana wa maf'uli guda biyu nasba ne kamar yadda kuke gani. Wa hasibtu, taqulu zanantu zaidan qa'iman wa ra'aytu amran shakhisan. Ra'aytu na ga amru shakhisan yana mai karkata misali. Ra'aytu amran shakhisan sai zama ra'aytu kamar fi'ilun wa fa'il ne. Amran shakhisan asalin sa amrun shakhisun ne, mubtada ne da khabar. Amma kalmar ra'aytu ta juya su suka koma maf'ulun bihi gaba ɗayan su, sai zama amran maf'ulul awwal, shakhisan maf'ulul thani. Wa ma ashbaha dhalika, da makamancin wannan. To haka kalmar za'amtu da ra'aitu da alimtu da wajadtu dukka in ka bi in ka auna haka za ka gani akwai ƙarin bayani akan su. To amma zan taƙaita domin karatu ne na 'yan koyo. In mun zo yin sharhin wani littafin a gaba insha Allahu ta'ala ma faɗaɗa. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Muna roƙon Allah ya amfana da mu da abin da muka karanta.
Mu haɗu a darasi na gaba. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.